Ranar Lahadi 23 ga watan 6 shekara ta 2024, zuri'ar marigayi Malam Sa'adu da marigayiya Habiba suka gudanar da taron sada zumunci. Al'umma da dama sun halarta, maza da mata, yara da manya. Bayan buɗe taro da addu'a ne sai aka gudanar da jawabi kamar haka.
اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. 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 A iyayenmu da kakanninmu da kakannin kakannin kakanninmu, asali na wannan gida, muna addu'a, muna tawassuli da wannan addu'ar za mu, Allah ka musu gafara, Allah ƙara jaddada musu rahama a kaburukansu, alfarmar manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Magana musu kul huwallahu kafa uku. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. A bara yanzu akwai waɗanda suna nan gurin da su muka wani tara, kuma cikin lamarin Allah gashi bana babu su. Allah muna roƙonsa, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu. Mu ma in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah, duk wanda ya zo wannan guri muna addu'a, Allah yadda ya zo lafiya, Allah ka bar shi gidansa lafiya. Bisa wannan tsari muna yi kowa fatan alkhairi. اللهم صل على سيدنا أبرار وسيدنا المرسلين الأخيار وأكرم الله عليك الليل وسنة على النهار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakamakon babu lokaci, lokaci ya riga ya tafi, amma muna wa wannan zuri'a mai albarka barka da zuwa, maza da mata, yara da manya, barka da zuwa. A gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda aka sani, akwai jawabi na farko, jawabin maraba daga shugaban wannan runduna ko kuma shugaban wannan tawaga da muna zaune tare da shi, ga sha zaune, wanda zai fara barka da zuwa ga duk mahalarta wannan taro. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina yi muku gaisuwa ta ban girma da kuma gabatar da shugaba na wannan gida ga baki ɗaya, wato Sa'adu, wanda aka fi sani da Baban Aiye, wanda shine jagoran wannan gida ga baki ɗaya, zai muku barka da zuwa kuma gashi cikin hukuncin Ubangiji.
Jama'a, duk wanda Allah ya masa iko ya tako gurin nan, mune masa maraba. Yadda ya zo lafiya gurin nan, Allah Ubangiji ya mai da shi gidansa lafiya. Wanda duk ya taka ya zo gurin nan, ɗa ne, jika ne, ko ma menene, ta taɓa kuma kuke kira ne, to Allah Ubangiji ya mai mana da kowa gidansa lafiya. Kuma da Allah mu ci gaba da haƙuri, a ci gaba da haƙuri da Allah. Da Allah, idan Allah ya sa mun tashi lafiya, idan Allah ya sa mun yi taron mu lafiya, mun tashi lafiya, kowa ya je gidansa lafiya, za mu tura muku saƙo na barka da halartar wannan taro namu, da fatan ka koma gidanka lafiya. Bayan haka kuma, idan Allah ba mu lokaci, za mu bi wannan gida namu mai albarka da ya reshe, za mu sa lokaci da ɗai ɗai da ɗai ɗai za mu dinga wa ziyarar kowa a inda yake, shi ma mu nuna masa cewa ɗa ne ko danginmu ne, a unguwarka da kake kana da ƴan uwa, ba baka da ƴan uwa ba. Kuma dan Allah muna roƙon duk abin da ya tashi na ƴan uwa, a yi ƙoƙari a sanar mana. Idan ma ba mu zo gaba ɗaya ba, za mu tura maka wakilci wanda mu mun san abin da muka tura maka. Da Allah, yadda muka zo kullum lafiya, Allah Ubangiji ya sa mu fara taron mu lafiya, mu tashi lafiya.
Ci gaba da maganar da za mu yi, da Allah masu fito da ruwan nan su ɗan saurara tukuna. Idan ba haka ba, ba za a bari a ji abin da ake faɗa a wannan guri ba. Da Allah a saurara, masu kawo ruwan nan saurara. Masu girma iyayenmu da suke wannan guri da mai yiwa ma kakanninmu, yayye, ƙanne, ‘ya'ya da kuma jikoki, ina yi mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Muna ƙara godiya ga Allah da ya sake dawo da mu rana da kuma lokaci irin wannan wanda muka zo a yau domin mu sake gabatar da wannan taro mai matuƙar muhimmanci, kuma mu ga fuskokin junanmu waɗanda da dama
Eh, abu za mu karɓa.
Shekara guda ke
Abu za mu karɓa ne gurin waccan.
A wannan guri muna godiya ƙwarai da gaske da ya sake ba mu dama muka halarci wannan taro domin mu gana da junanmu, a yi murna a kuma yi farin ciki.
Wanda zai je.
Babu shakka godiya ta musamman ga waɗanda suka yi ta ƙoƙari tsawon wannan shekara guda ana ta tarurruka domin ganin cewar wannan taro ya samu nasara cikin yardar Allah. Gashi kuma yau Allah ya sa mun halarci wannan taro kuma muna gudanar da shi kamar yadda ya kamata. To an ce in yi kira da kuma jan hankali. Kullum idan an zo irin wannan aka baka wani nauyi irin wannan, to duba kake yi suwaye a gurin. Babu yadda za a yi ɗa da iyayensa a gurin a ce zai iya zuwa ya wani abu. To amma dai tunda an ce mu yi, ba za kuma mu ce ba za.
Na tabbatar da cewar zumuncin da yake ci gaba da aiwatuwa a tsakanin su, wallahi al'amari ne abin jin daɗi, kuma al'amari ne abun a gode wa Allah yadda ya dinga faruwa. Kuma wannan abin da suka riƙe, na tabbatar shi ne ya kawo wannan matsayin da muke kai, muke so kuma mu zo mu aiwatar da wani abu waɗanda za mu yi koyi da waɗannan kakanni da kuma iyaye namu da suka gabata. Muna fatan za mu jajirce mu ƙara tsayawa a kan zumunci da kula da zumunci da kuma taimakawa junanmu domin mu yi nasara a kan dukkanin abubuwan da muka sa. Ina so in yi amfani da wannan dama in ƙara jan hankali da kira da sauran gidaje, don na tabbatar taron da muka yi a shekaru 2 da suka wuce, babu shakka ya fi wannan taron da muka yi. Ko taron da muka shekara mai zuwa da ta wuce ya fi wannan taron. Me ya jawo muka samu raguwa a yanzu? Ya kamata mu tambayi kanmu kuma mu ga waɗanne hanyoyi ya kamata mu bi domin mu gyara abin da ya kawo mana wancan matsala ta rashin fitowar mutane sosai da sosai yadda ya kamata kamar shekarun da suka gabata. Muna kuma fatan a amsa wannan kira shekara mai zuwa. Mai yiwuwa ma wasu su ce ai ya kamata mu je mu kama wani babban wuri inda ake manyan-manyan tarurruka, a haska mu duniya ta ga cewar ai wannan zuri'a ce ta waɗannan kakanni namu, ita ce ta haɓaka kuma take aiwatar da irin waɗannan abubuwa na alkhairi waɗanda za su zama abin koyi a gare mu baki ɗaya. A ƙarshe, muna addu'ar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ji ƙan waɗanda suka gabata a cikinmu, ya sa suna aljanna. Kamar yadda wani mai magana a baya ya faɗa, shekarar da ta wuce akwai mutane da yawa waɗanda mun yi waɗannan tarurruka da su, amma Allah cikin ikonsa yau ba da su muke wannan taron ba. Allah ya kira su kuma ya karɓi rayuwarsu. Muna addu'ar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta musu. Mu ma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, dan ba dole ne shekara mai zuwa a ce an yi waɗannan tarurruka da wasu daga cikin mu ba. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, kuma Allah ya sa mu samu waɗanda za su ci gaba da yi mana addu'a da tunawa da mu. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Yusuf na Dabo ga wannan zuri'a ga baki ɗayanta na ya za a yi mu dawo mu kalli abin da muka sa a gaba. Ya faɗa mana cewa bara da bara wancan muna cika mai cikan kwari, mai cikan ɗango, mu cika wannan guri, amma a wannan karan ba haka ba ne. Me dalili? Mu tambayi kanmu. Idan muka tambayi kanmu, za mu gane cewa yaya za a yi mu ƙara haɗa kai, yaya za a yi idan aka kira mu cewa irin wannan zama haɗo ga baki ɗaya mu taho domin mu ga cewa mun amfani da wannan zama. To ina so a wannan guri mu tabbatar cewa hankalin da ya kankama ya koma garina, mu dawo da hankalinmu da Allah ga zumunci da wannan taro da muke shirya shi. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina iya hango manyan baƙin mu suna wannan guri. Akwai Hajiya Ladidi, ita ma tana wannan guri a zaune. Akwai shi kansa ciyaman ɗinmu na wannan gida, shi ma yana zaune. Akwai Usman wanda aka fi sani da Ɗan Baba, shi ma yana wannan guri, yana zaune a wannan guri. Ina iya hango shi kansa na Dabo wanda ya sauka, shi ma yana wannan guri, da dukkanin iyayenmu wanda nake hango su, irin Baba Tasiru da dai sauransu, irin su Baba Mala Ashiru, Allah ya saka da alkhairi, da dukkanin mahalarta taro, da dukkanin masu ba mu gudunmawa wanda lokaci ba zai bari mu ambace su ba. Muna musu barka da zuwa wannan guri, Allah ya saka da alkhairi. Kafin in koma ga mai magana, ina kira a gare mu gabaki ɗaya da Allah mu samu guri mu natsu, saboda babu lokaci. Akwai abubuwan da muka sa a gaba wanda muka tabbatar za mu yi su, to ba mu fara da wuri ba, saboda haka babu lokaci. Ga yanayin zafi, za mu yi.
Cikin walwala da jin daɗi ba tare da ɓata lokaci ba, akwai shawarwari da za a sake ba wa wannan gida. Sannan na so mu ƙara haƙuri mu tara a shekara mai zuwa da yadda Allah za ka ji abin da ya haɗa babban gida da ainihin Tammawa, za ka ji abin da ya haɗa Tammawa da Babawa, za ka ji abin da ya haɗa Babawa da babban gida, za ka ji abin da ya haɗa Gunduwawa, Ɗan Sare, Dakata da sauran gurare ne. Za ka ji me ya haɗa, yaya aka yi muka zo muka haɗu. Wani tun da ya zauna a nan bai san ma me ya haɗa. To a tara wanda zai ba mu wannan tarihin, Allah ya sa bai da lafiya, muna roƙon Allah ya ba shi lafiya, wanda a shekara mai zuwa kowa ya shirya zai ji makasudin shigowarsa wannan taro. Ya rage gare shi, idan bai gane wani abu ba ya koma ya tambaya, idan akwai sauran magabata ya tambaye su su gane da shi cewa ga halin da ake ciki, ga abin da ya haɗa ka da wani, ga abin da ya haɗa ka da wani. Amma ko ba komai za ka ga fuskar da ba ka san ɗan uwanka ba ne ko ba ka san ƴar uwarki ba ce, amma yau ga shi kin haɗu. Ta yiwuwa ni ma mai magana wani ma bai taɓa sanin ya muke da shi ba, amma a yau ga shi Allah ya haɗa mu. To idan ta hali, insha Allah, wanda tsari da wannan gida yake da shi na rubuta littattafai da tarihi da muke da su, dukkaninmu ne kowa ya sani zuriyar Sa'adu ce, zuriyar Sa'adu sai yar uwarsa Habiba, ta ƙarƙashinta dukkaninmu nan muka zo muka haɗu muka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Sai dai a ce yau kai ne babanka wane, babanka wane, shi kuma babansa fa wane, wane kuma fa jikan Sa'adu, jikan wane, haka dai muke. Don ka bibiyo sansala baki ɗan mu haka muke. Ina muku fata alkhairi ba tare da na cika ku da surutu ba. Akwai jawabin shawara daga bakin ɗanmu kuma ɗan uwanmu kuma ɗan wannan gida, wanda shi ma jika ko tattaɓa kunne duk lokacin da ya tashi yin bayani, wato Usman. Kuma ana so a nan taya mu murna wanda a bisa nasarorin da duk ɗan wannan gida suke samu game da aikinsu a yau, shi ma muna taya shi murna da dukkanin wanda ya sa al'amarinsa a gaba yana samun nasara, to kamata ya mu taya shi murna, kowa muna masa murna shi ma akan aikinsa. Sai gaba ake, Allah ya sa mu ta yin gaba kar mu baya. Ba kowa ba ne, ana nufin Usman Abubakar Sa'ad, wanda shine zai mana jawabi na ainihin shawarwari da zai sake ba mu ya za a yi mu dawo mu ɗinke ɓarakar, ya za a yi mu dawo abin da ake nema a wannan taro mu ringa samar da shi, ya za a yi in za mu taho wannan taron mu ringa ɗan ɗauro fiye wata leda ɗaya, leda biyu, don mu zo mu sadakatin jariya, ya za a yi in yi cincin kwano ɗaya taho da shi in zo in yi sadaka, ya za a yi in yi tuwo in taho da shi. Dukkanin komai dai abin da Allah ya hore ma za ka iya taho da shi. Amma dai akwai shawara da zai ba mu, za mu saurare shi, wanda za ta amfana da mu. Ina kira gare mu da Allah mai shiru mu saurara, kusan shi ne jawabi na kusa da na kusa da na ƙarshe wanda ba za mu ja lokaci ba.
Da farko ina wa kowa barka da zuwa wannan taro mai albarka. Kakanninmu, iyayenmu, tsaninmu, ƙannenmu da ƴaƴanmu da suke wannan wuri, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Abin da nake son na ba mu shawara shine bai wuce abu ɗaya ba zuwa biyu saboda ba mu da lokaci gaskiya. Shawara ta farko ita ce wanda suke cikin kwamiti na wannan gida mai albarka, da Allah duk lokacin da muka saka lokacin da za a yi taro na cikin gida wanda ake yi mafi akasari ranar Lahadi, da Allah a yi ƙoƙari a dinga cika lokaci domin a dinga yi ana tashi a kan ƙa'ida yadda ya kamata. Sannan shawara ta biyu da zan ba ku ita ma dai sai a kan lokaci ne. Wannan abin a farko mun tsara shi za a gudanar da shi ne ƙarfe 9 Fatan Allah ya mai da kowa gida lafiya. Waɗanda suka zo wannan zumunci, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya maimaita mana, Allah kuma ya ƙara kai mu wani lokaci da za mu zo mu ga juna, a gaggaisa da juna, sannan a yi zumunci kamar yadda ya aka saba. Daga ƙarshe yake cewa na gode da wannan dama da aka bani. Haka zalika, mai gabatarwa yake cewa ya mantuwa daga ɓangaren mata, ina jin kamar ma za a ƙara kiran mace ɗaya magana ce ta shawara guda ɗaya da za ta ba da ita ba. So ina ga ya kamata mu Assalamu alaikum.
Wato laifi domin gaskiya ba kullum nake zuwa ba, amma ina fatan idan an tashi nan gaba taron a dinga ɗan ɗaga mana lokaci, a ce a zo kamar ƙarfe kaza haka, kamar ƙarfe 10 na safe, to mutum sai ya ƙoƙari ya zo, saboda za a ce ƙarfe 8. Mu kuma 8 gaskiya Litinin zuwa Juma'a ka je wajen aiki. Asabar da halin Lahadi ita ce ranar hutu, kuma a ce ka sake fitowa 8, wani lokacin masu gidan ma ba sa so. Saboda haka a dinga ɗan ɗaga mana lokaci, a ɗan kai mana shi ƙarfe 10, yadda za mu dinga samu muna halarta. A gaskiya duk ranar da ake taron nan muna gida, amma hankalinmu yana gurin, dan dai ba za mu samu zuwa ba ne. Abinda muke fata kenan, Mr. Chairman na cikin gida, da Allah a yi mana afuwa. Yawa ‘yan uwana kuma mata da suke cikin nan gidan gaba ɗaya, akwai ma'aikata a cikinmu, akwai masu sana'a. To alhamdulillah rabbil alamin, kowa ba zaman banza take yi. Idan ba ka aikin gwamnati, za ka samu sana'a kana yi. Abinda za mu riƙe a zuciyarmu gaskiya, mu fitar da hassada da baƙin ciki a cikin zuciyarmu. Kuma duk inda ɗan uwanka yake, duk lalacewar shi, in kaga ɗan uwanka, ɗan uwanka ne. Ba wai dan Allah kai ya maka sutura shi yana ƙasan ka ba, in ka gan shi ka ƙyanƙyamin shi, ba haka ba ne. Zumunci baya haka, ba mu tashi mun ga iyayenmu suna yi ba. Mahaifanmu tun muna ƙanana suna nuna mana zumunci. Ko ba su da abin kaiwa, za su je wajen ɗan uwansu, kuma ɗan uwan da suka je wajen su zai yi farin ciki su su yi hirarsu na zumunci. Bai kai komai ba, in ya tashi ba wani abu za a bashi ba. A raka shi ana cikin farin ciki gaba ɗaya, duk kin ga mun samu lada. Kuma gaba ɗaya tushenmu gaba ɗaya wannan shi ne gidanmu gaba ɗaya. Mu a nan aka haifi iyayenmu, aka haifi kakar mahaifiyarmu. To Allah ya kawo ta kuma nan gidan sa Alhaji Sagiru, sai aure yayarsa ce. To kin ga mu ko ta ko ina mun sauna gari ƴan uwanmu ne a Sauna. A Rumma ma ƴan uwanmu ne, ba duk mun san su, duk mun san ƴan uwanmu. Kuma duk inda na gamu da ɗan uwana ni gaskiya ina farin ciki. Duk inda ka gani ka yi min magana ko ban gane ka ba. Wance na amsa nuku, ina gajiya, zan tsaya in saurare ki, ba ki gane ni ba, ni ƴar gidan wane ce, ƴar uwarki ce a Tauna. To saboda haka kowa dan Allah dan Annabi mu kula. Mata ƴan uwana, ku yi sana'a. Kada mace ta zauna a gida ba ta da madogara. Ko magin nan da gishiri kike kullawa, at least a wata za ki samu wani abu. Ke ma za ki kula da naki ƴaƴan, ki musu da abin da ya kamata. Ba ka zuba ido ka zama layi ba lalle sai akan mai gida a yi ta rigima. A'a, wannan lokacin ya wuce. Idan mai gida ya kawo magi, ke ki sai gishiri. Dan kin haɗa, in ya ba da dawa, ki ba da kuɗin surfe. A yi ƙoƙari a kula da 'ya'yanmu da tarbiyya da zuwa islamiyya. Kuma wannan taro nan gaba idan za mu, muna fatan Allah ya ara mana lokaci mu samu babban guri da za mu. Kuma duk wanda za ta zo a ciki, 'yan wake da shinkafa a Samira, ɗan alalanki a Samira, ko a tsakanin ku kuka zauna kuka ci, za a ce daga gidan wancan aka kawo. Ai ke ma kin taimaka. Kuma na ga yadda suke taron, 'yan uwana gaskiya suna da ƙoƙari. Mataye na cikin gida za ki ga wata ta zo da ₦50,
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. الله أكبر لا كبير سواه جلت محامده وأسراه أن تجري الفرد والصمد الذي والذي يدعو أبناه. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا رب يا رباه يا رب يا ذات القضية بسمات المسؤول سبحانه يا رباه يتشكر والمسلمين جميعهم ويكون من لا تلك وكثير سر الكيد والكيد بنهاره ولا ما أرداه وعلى حبيبك من سرى في ليلة من لك مبتعد من الإسراء أزكى صلاة أسرى من المرتلى وأزكى الأرض لها الإسراء والآل والأصحاب ما عندها فأدر ذات من ودعاه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله